بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan dandali namu na ilimi, Fitilar Rayuwa Academy. Sai haƙuri da muryata, ina mura. Wanda ne Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban. Dan uwan da ya karfafe mu muka fara wannan aiki, Muhammad Sani Bello, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan shine darasin mana physics karo na 24, kuma za mu ga some molecular properties of matter. Kamar yadda za mu iya tunawa, matter exists in three different states: akwai solid, akwai liquid, akwai kuma gaseous state. To particles ɗin matter ɗin nan, ko a solid ko a liquid ko a gaseous, suna da wa'insu properties da suke nunawa sakamakon integration, ma'ana inda suke haɗe da juna, and interaction, da kuma inda suke ma'amala da juna. Waɗansu daga cikin properties ɗin da za a yi karatu da su a wannan level su ne surface tension, akwai cohesion da adhesion, akwai viscosity, sannan kuma akwai elasticity. So na farko za mu fara magana akan surface tension. Shi surface tension is a property that makes the surface of liquid to behave as if it is covered with an elastic skin. Ma'ana, shi surface tension ɗin nan wani property ne na liquid wanda za a sa saman liquid ɗin ya zama kamar ka sa wani leda haka ka rufe shi. Idan muna so mu gane me ke kawo shi surface tension ɗin kuma yaya yake, za mu ga molecular explanation na shi surface tension ɗin. Mu ɗauka cewa wannan container ce, an zuba ruwa a cikinta. Mu ɗauka kuma duk waɗannan ɗige-ɗigen da magani su ne molecules of the water ɗin. So idan muka kalli molecules ɗin da suke nan tsakiya kamar wannan, za ku ga akwai waɗansu a saman shi, akwai waɗansu a gefen shi, akwai waɗansu a nan gefen, sannan akwai waɗansu a ƙasa. Ma'ana, kamar an zagaye shi ta gefe huɗu kenan gaba ɗaya. To duk abin da ka zagaye shi ta gefe huɗu, kamar misali mutum, a samu mutum huɗu, ɗaya riƙe hannun shi na dama, ɗaya riƙe hannun shi na hagu, ɗaya riƙe ƙafar dama, ɗaya riƙe ƙafar hagu. To idan haka ya faru, za ga ba shi da sauran ƙarfi, saboda duk abin da zai iya amfani da shi ya kare kanshi an riga ya riƙe su. To amma da za ku kalli wannan molecules ɗin da ke sama, su wa'annan na saman, za ku ga babu waɗansu a saman su, sai dai kawai ta ƙasansu. So it means kamar an riƙe ƙafafu, amma hannuwansu dai a free. So ashe har yanzu suna da wani extra energy da za su iya amfani da shi kenan. Shi yasa molecules ɗin da suke nan kan sama sun fi na ƙasa energy, sun fi su ƙarfi. To wannan ƙarfin da suke da shi, shi zai sa ya zama wannan nan gefen yana jan na ɗaya gefen shi da ƙarfi sosai, saboda babu wayansu a saman su da suka hana su enough ƙarfin da suke so. So wannan molecules ɗin na sama suna jan juna da ƙarfi mai yawa, suna tale juna. To shi yasa nan saman sai ya zama kamar an sa wani elastic skin, kamar an sa wata leda, wannan na ja, wannan na ja, an ɗame ta. To shikenan, sai ya zama akwai wannan surface tension ɗin. So shi wannan surface tension ɗin, saboda dalilin shi, za ku ga idan da za a samu sewing needle, ma'ana allura ta masu ɗinki, ko ɗinkin keke ko ɗinkin hannu, idan aka shafa mata mai, aka ɗora ta akan takarda carefully a saman ruwa, za ka ga a hankali a hankali takardan ta jiƙe, ta nutse, alluran ta tsaya a sama. Duk da allura metal ce, kuma density of metal ɗin ya fi na ruwan, amma duk da haka saboda surface tension sai sa wannan needle ɗin ko kuma pin, ma'ana pill ɗin nan, su iya floating a saman ruwa ba tare da sun nutse ba, kamar inda ne bayani yanzu. Sannan dalilin da na muka bayani akan molecular property da na faɗa.
Shine surface ɗin yana da available force wanda ya fi na ƙasa. Therefore, shi yasa surface ɗin yake zama in tension. To, shi wannan tension ɗin shi ake kira surface tension. So yanzu idan mun fahimci me surface tension daga molecular explanation da muka bada, to bari mu ga definition ɗin surface tension. Suka ce surface tension is defined as a tangential force. Duk lokacin da ka ce wani abu is tangent to wani surface, ma'ana zai goge shi ne amma ba zai ratsa cikin shi ba. Is a tangential force in the surface which act normally. In aka ce something yana acting normally, ana nufin yana acting at right angle, ma'ana 90 degrees per unit length. So from definition ɗin nan sai muga formular da za ta yi mana defining surface tension. Mu ɗauka cewa mun ɗaura wata needle, allura, a saman ruwan ta tsaya. Mu ɗauka length ɗinta shine L. Sannan kuma mu ɗauka surface tension ɗin shine gamma ɗin nan. To sai ka ce surface tension, based on definition ɗin can, is equal to force over unit length. To me yasa muka sa 2L ba mu sa L kaɗai ba? Dalili shine ita wannan alluran ta ɗora ta a saman ruwan, gefenta na hagu da gefen dama duk suna taɓa ruwan. Shi yasa ba za mu ce force over L ba, sai mu ce force over 2L. Mun san dai force unit ɗin shi newton ne, shi kuma length unit ɗin shi meter ne. Therefore, surface tension is measured in newton per meter. Na yi bayanin da ya sa muka yi multiplying length ɗin nan so biyu, saboda mun ce duka gefe biyu na ita needle ɗin nan suna taɓa ruwan. So effect of surface tension. Shi surface tension ɗin nan mun gane shi from explanation da muka bada yanzu insha Allah. So wani effects, wa'anne sakamako, wani tasiri yake da shi? Na farko, shi effect in surface tension shi ke sa ake samun floating of small sewing needle ko kuma pin ko kuma razor blade. Idan ka sa su carefully a saman ruwa, sai su zama suna sama, duk da ƙarfe aka yi su, sun fi ruwa density, amma surface tension sai sa su tsaya a saman ruwa. Effect na biyu kuma shine floating of small insect. Akwai waɗansu ƙwari da zaka dinga ganin su a saman ruwa, ana kiransu pond skaters. Duk inda ruwa ke ɗan taruwa, za ka ƙwarin yana iya sauka akan ruwan kuma ya tashi. Wani zai ce, to ai ƙwari ba su da nauyi. A'a, ba rashin nauyin sai yasa suke iya sauka akan ruwan ba, saboda surface tension ɗin nan ne. Kuma wani effect na surface tension shine floating of a toy ship. Akwai jirgi ruwa na yara na wasa, in aka ɗora shi akan saman ruwan, a cikin shi yana da tanki da ake zuba wani chemical da ake cewa methylated spirit. Idan methylated spirit ɗin ya ɗiga ta bayan jirgin, sai ya breaking surface tension ɗin bayan nan, sai ya zama to molecules ɗin da ke gaba sai su ja jirgin ya gaba. Idan ya ƙara zuba, inda ya zuban nan ya yi breaking ɗin surface tension na gaban, sai su ja jirgin, sai ya ga jirgin yana ta zagaye saman ruwa shi da kanshi. Duk lokacin da ya gama ɗiga methylated spirit a ko'ina, so shi kenan sai ga ya daina tafiya, saboda an yi breaking surface tension na ko'ina ma. To sai kuma ways, hanyoyi da za a bi a reducing, a rage surface tension. Hanya ta farko shine idan kai adding drops of alcohol to the surface. Alcohol mun san giya ake cewa, amma a chemistry, idan ka je organic chemistry, akwai family na chemical substances da ake kiransu alcohol. To idan kai dropping ɗinsu a saman ruwan, yana rage surface tension. Na biyu kuma, adding soap solution to the surface. Idan ka samo ruwan sabulu ka zuba, shi ma yana rage surface tension. Na uku, adding piece of camphor in the liquid. Abinda ake ce ma camphor shine kafur, Bahaushe shi kafur muke ce mishi. To idan ka sa wannan kafur din a cikin ruwa, shi ma yana rage surface tension. Sannan kuma increasing the temperature of the liquid. Idan ka yi heating din shi liquid ɗin nan, temperature shi ya karu, shi ma yana rage surface tension. To sai kuma another phenomenon, mun gama da surface tension. Phenomenon na biyu among the molecular properties na particles shine adhesion and cohesion. To menene adhesion? Aka ce the term adhesion is defined as the force of attraction Between the molecules of different substances. Shi adhesion shine a samu molecules na sinadarai daban-daban ko kuma abubuwa daban-daban, jan juna da suke yi shi ake kira adhesion, molecules of different substance. Misali, idan da za ka samu ruwa ka zuba shi a jikin gilashi, za ka ga ruwan da ya watsa a jikin gilasin ya kwanta, saboda akwai adhesion tsakanin molecules of water and the molecules of shi glass din. Sannan idan da za ka samu a drop of water, ma'ana ɗigon ruwa, kamar yadda na ce, ka zuba shi akan gilashi, zai yi spreading, zai watse, saboda akwai mene? Adhesion. Sannan kuma ruwa yana rising and curves upward in ya shiga cikin ɗan siririn glass da muke kira capillary glass. In ya shiga ciki sai ya rising, ya sama, sannan kuma ya tashi curve ɗin shi ya sama. Ga inda abin ke faruwa nan: muna da beaker ɗin nan, sai muka kawo wannan capillary tube ɗin aka sashi a cikin ruwan da yake cikin beaker. A maimakon level ɗin ruwan ya tsaya a nan a cikin capillary tube ɗin, a'a, sai ya sama ya wuce na cikin beaker ɗin. Dalili, ruwa yana da adhesion to mene? Glass. Yana so ya manne a jikin glass ɗin. Kai, ko da ya zo ƙarshe ma gaba ɗaya, da ya tashi yin curve sai ya curve ya sama, don yana so ya kama jikin glass ɗin ne. So wannan shine illustration na mene? Adhesion tsakanin molecules of water da kuma molecules of mene? Glass. Another example na adhesion shine absorbing of liquid water kenan by blotting paper. Akwai paper da muke kiranta blotting paper. Ita amfaninta shine duk inda baka son wani lema, sai ka dora ta a wajen, sai ta tsotsa duka lemar da ke wajen. Ita ake kira blotting paper. Sannan kuma another example na adhesion shine rising of oil along the wick of lamp. Idan ka zuba mai a cikin tankin fitilla, za ka gama yana biyo lagwani yana zuwa wuta inda aka kunna ta a jikin lagwanin, yana konewa. Menene dalili? Ai molecules mai din da molecules din lagwanin ba iri ɗaya bane. To attraction da ke tsakaninsu da yasa har oil molecule din ke tasowa, shi ma example ne na adhesion. Sai kuma rising of moisture or damp from ground to buildings. Idan aka yi gini, mun san ruma tana tasowa ta biyo jikin bulo. To wannan shi ma adhesion ne, saboda yanzu molecules of ruwa da kuma molecules of bulon da aka yi gini shine suke da mene? Attractive force tsakaninsu, shi yasa ma ita wannan lemar ke tasowa. Duk wa'annan examples ne na adhesion. To sai shi kuma cohesion. Menene cohesion? Muka ce is defined as the force of attraction between the molecules of the same substance. Ma'ana shi wannan force of attraction ne, amma molecules in substance su da kansu, ba da wani ba, suna attracting, suna janyo junan, suna mannewa da juna. Shi kuma sunan shi cohesion. Misali, da za ka samu mercury ka zuba shi akan glass, za ka ga idan ya shiga jikin glass na, a maimakon ya watsa jikin glass din, sai ya zama ƙwallo, ya dunkule ya ƙwallo. Ma'ana ya haɗa kanshi da junan shi, bai son taɓa ma gilashin. Wannan example ne mene? Cohesion. Sannan shine wannan magana da na faɗa cewa idan kai dropping mercury a jikin glass, zai making a spherical ball, ba zai watsa a jikin glass ba. Sannan kuma shi molecule ɗin nan na mercury, idan ka sa shi a cikin capillary tube, a maimakon ya yi rising sai ga yayi ƙasa. Ga misali a nan. Nan muna da beaker, a cikin ta mun zuba mercury. Mercury a maimakon ya yi sama kamar inda ruwa ya yi, a shi sai ya yi ƙasa, saboda yana so ya dawo ya haɗe da yan uwan shi, bai san haɗuwa da glass. Yana da me kenan? Yana da cohesion. Kuma ga curve ɗin nan nan sama, a maimakon ya curve ya sama yana kama jikin glass, a'a, sai curve ƙasa haka, bai san kama jikin glass, yana so ya dawo ya haɗu da yan uwan shi. To shi ma wannan example ne na cohesion, ma'ana attraction force between the molecules of the same substances. So wannan rising ɗin da ruwa ya yi inda na yi bayani, shi ake kira capillary rise, kuma illustration ne, example ne na mene? Na adhesion, kamar inda na yi bayani. Shi kuma wannan capillary fall, shi ma example ne na mene? Cohesion shi kuma. To sai kuma angle of contact. Abinda suke ce ma angle of contact, inda za mu dawo a wannan capillary rise ko kuma capillary fall ɗin nan, za mu ga shi wannan ruwan da ya rigo, ai gashi ya yi wani curve, kamar curve ɗin Quadratic equation. So da a ce wannan curve din in ya ci gaba zai yi making cycle a jikin glass nan ba tare da ya fita ba, sai mu ce to ba mu da angle of contact, angle of contact din ya zama equal to zero. Amma idan da wannan curve din ya tafi zai miƙe haka ne, so kun ga yanzu ashe akwai angle between the tangent to this meniscus and the jikin glass din. To wannan angle din shi ake kira angle of contact. A nan ma haka, inda a ce meniscus din mercury nan in ya ci gaba zai making cycle cikin glass din, sai mu ce angle of contact is equal to zero. Amma idan da in ya fita zai zama tangent ne. So this is the line of tangent, and the angle between the tangent in the jikin glass din shi ake kira angle of contact. So therefore, angle of contact mun ce shine angle between the tangent of the meniscus of water or mercury and the surface of glass din shi kanshi. Yanzu bayanin da ne kenan. Na kuma ce idan da a ce shi jikin glass din shine tangent to the meniscus din, then the angle of contact ya zama equal to zero. Sannan mu sani a water the capillary rise ake samu dama, so angle of contact din ko da yaushe is less than 90 degrees, kamar yadda na nuna a nan. Angle din shine daga nan jikin glass zuwa nan is less than 90. Amma shi na mercury angle din shine daga nan har zuwa nan. To wannan angle din daga nan zuwa nan bai kai 180 ba, amma ya wuce 90. Sai muka ce in capillary fall of mercury, the angle of contact is I mean obtuse angle. Wannan acute angle less than 90, wannan kuma obtuse angle wanda yake ya wuce 90 amma bai kai 180 degrees ba. To mun gama da, I mean, adhesion da cohesion. So abu na gaba shine viscosity. The viscosity is a kind of friction force that exists in fluids. Mun san fluids su ne ko dai liquid ko mene, gases. So friction da ke existing a cikinsu shi kuma sunan shi mene? Viscosity. Amma na solid ai sunan shi mene? Solid friction. Muka ce this frictional force exists between different layers of the same fluid or between the fluid and other bodies. Ma'ana idan da za a baka engine oil haka, shi kanshi a cikin shi tsakanin wani level na engine oil zuwa na ƙasa akwai wannan friction tsakanin su. Idan kuma da za ka sa wani tsinke kana so ka yi moving din shi a cikin shi engine oil din, shi ma tsinken zai experiencing mene? Wannan frictional force din. So for instance, the resistance we experience or experienced by someone moving in a body of water is due to the viscosity of the water. Yanzu misali da za ka shiga cikin ruwa ka tsaya, wani kuma yana bakin gaba a tsaye, sai aka ce a tsere zuwa wani waje, kai kana ruwa shi na tudu, na tudu zai riga ka zuwa. Dalili, kai da ka shiga cikin ruwan nan akwai viscosity, akwai wannan friction din na ruwan da ke tare ka. So waina factors ne suke affecting din the value of this frictional force, that is the viscosity? Na farko akwai cross-sectional area of the body in contact with the fluid. Idan area da shi body din yake haɗuwa da fluid din is very large, to viscosity zai zama shi ma very large. Misali, mu ɗauki littafi. Idan ka sa shi a cikin, mu samu misali ƙarfe kamar faɗin littafi, in ka sa shi a ruwa ta faɗi, kana so ka tafiya da shi a cikin ruwan, za ka ji ruwan da ke tare ka yana da yawa. Amma da za ka karkata shi wannan karfen ya zama ɗan siririn bakin nan shi ke bita ruwan, za ka ji kamar ma ba abin da ke tare ka. So therefore, duk lokacin da area ta ƙaru, viscosity shi ma yana ƙaruwa. Idan kuma area ta ragu, viscosity kuma yana raguwa. Factor na farko kenan. Sai kuma factor na biyu shine velocity of the body in the fluid. Idan body din yana tafiya with small velocity, shi ma viscosity is small. Amma duk lokacin da velocity ya karu, to viscosity shi ma karuwa yake. So these are the two factors. Na yi bayani gashi cewa idan area ta increasing, viscosity force shi ma yana karuwa. The viscosity in a liquid is also proportional to the density. Musan wannan kuma duk lokacin da ka samu liquid mai small density, viscosity din shi ƙarami ne. Mu ɗauki misali, ga ruwa ga engine oil. Mu mun san engine oil ya fi ruwa density, shi yasa viscosity din shi wuce na mene? Na ruwa. To sai kuma illustration na shi wannan viscosity din. Wannan is an iron ball. In muka same ta, Muka sa ta a cikin glass tube, to za ka ga tana falling, tana tafiya ƙasa a cikin shi wannan glass tube. To akwai forces guda uku da ke acting a kanta. Na farko shine nauyinta, weight ɗinta, which is mg, kowa ya san wannan. Na biyu kuma shine, according to Archimedes principle, tana experiencing an upthrust. So wannan upthrust din shine U. Sannan kuma a yanzu muka gani cewa akwai mene? Viscosity force. Wannan shine force due to viscosity. To ashe whenever a body yana falling a cikin ruwa, forces guda uku ne ke acting a kan shi. Guda ɗaya yana acting downward, nauyin shi. Guda biyu suna acting upward, shine the upthrust according to Archimedes principle da kuma viscosity force. So duk lokacin da muka samu cewa wa'annan forces ɗin, upward forces, suka zama equal to downward force, to za mu ga body ɗin yana tafiya with constant velocity. Shine when the motion reach equilibrium. Yaushe ne ke reaching equilibrium? Lokacin da upward forces, ma'ana F plus U, suka zama equal to downward force, which is W. That is to say, W is equal to F plus U. Force ɗin da ke acting downward, nauyin shi, forces da ke acting sama da upthrust da viscosity, idan suka zama daidai da nauyin shi wanda ke yin ƙasa, to sai mu ce mun yi reaching ɗin equilibrium state. So da kayi reaching wannan condition ɗin, za ka ga resultant force da ke jikin ita wannan iron ball da muka jefa, force ɗin resultant ya zama zero, saboda upward minus downward zai ba mu zero. To shikenan, according to Newton's first law of motion, sai ta dinga tafiya with a constant velocity. Dama abin da ya ce kenan, when a body is at rest or in uniform motion, zai ci gaba haka unless compelled by an external force, sai kasa external force. So yanzu the resultant force a jikin ƙwallon nan ya zama zero, therefore sai ta dinga tafiya with a constant velocity. Shi wannan constant velocity din ana kiran shi terminal velocity. So ya muke yin experiment da zai iya illustrating din shi terminal velocity ɗin nan? To abin da ake da farko, za ka samu glass tube wanda tsawon shi kai kamar 50 centimeters. Shikenan, sai ka zuba mai glycerin. Glycerin wani liquid ne, yana da density haka, ya fi su ruwa da sauransu, bai kai dai engine oil ba, amma yana da density sosai shi ma. Shikenan, sai ka ce daga bakin shi glass tube ɗin nan ka ɗauki 5 cm, sai ka ɗaure igiya ka kira ta A. Sai ka ɗauki 20 cm daga A, sai ka ɗaura wata ka kira ta B. Sai ka ƙara ɗaukan wani 20 cm daga B, sai ka ɗaura ta ka ce sunanta C. Sauran yanzu muna da 5 a ƙasa kenan. To nisan daga A zuwa B, lalle nisan shi ɗaya da mene daga B zuwa C, 20 20 cm. Shi kenan, sai ka je ka samo capillary tube, ma'ana ɗan siririn glass tube ne. Sai kuma ka samo iron ball, ma'anan kamar kwayan boris haka. Sai ka samu glycerin a gefe ka jiƙa ta da shi. Sai ka sa sugar tongs, wannan abin da ake ɗaukan sugar da shi, which is third class lever machine. Sai ka ɗauko wannan ƙwallon, sai ka zira ta ta cikin wannan glass ɗin, capillary tube ɗin wanda ka sa shi a tsakiyar tube ɗin. In ka sake shi, shi kenan, sai fara ƙwallon zai ta fara tafiya. Sai ka samu stopwatch ka aje a gefe. Da ƙwallon ta kai A, sai ka kunna stopwatch ɗinka. Za ta yi ta tafiya, za ta yi ta tafiya har ta kawo B. Tana kawo B sai a kashe, sai kuma a sake kunna wani stopwatch ɗin. Shi ma a yi ta taking measurement har zuwa C. Tana zuwa C, shi ma sai a kashe. To shikenan, yanzu in dai an yi experiment nan correctly, za ka ga time da zai ɗauka daga A zuwa B zai ɗauke shi daidai daga B zuwa C. So kuma mun ce dama distance ɗin AB da BC iri ɗaya ne. So ashe yanzu ƙwallon nan tana cin equal distance in equal time kenan. So wannan ya nuna maka ta yi reaching mene? I mean, terminal velocity kenan. To idan za a yi wannan experiment ɗin, akwai precautions da ake so a ɗauka. Precaution na farko shine wetting the bearing ball initially with glycerin before the experiment. Na ce kwayan boris ɗin kakka jefa shi kawai direct, sai ka jiƙa shi da glycerin a gefe, sannan zaka sa shi ya shiga. Menene dalilin taking wannan precaution ɗin? Dalilin shine idan baka jiƙa shi ba, zai iya tana shiga ta samu glycerin sai ta yi bubble.
Ma'ana ƙwayan iska ta yi kwai haka. To wannan kwan zai canza mata gudu, za a sami error a cikin experiment. Na biyu muka ce holding the ball with tweezers, not hand, to avoid formation of bubbles on the ball, which will introduce error in the experiment. Idan ka tashi, mun ce ka samu kamar sugar tongs ɗin, shi ake kira tweezers, ka ɗauki wannan ƙwayan bubbles ɗin da ka jiƙa ta da glycerin, sai ka sa ta cikin capillary tube ɗin nan ta tsakiya. Dalili, in baka yi haka ba, ka ɗauke ta da hannunka, shi ma zai iya forming ɗin bubble, ma'ana zai iya kwaikwai ɗin nan, zai kawo error. Sai kuma precaution na ƙarshe shine in ka tashi ƙwallon nan, ka samu glass capillary tube, ka sa shi a tsakiyan wancan babban glass ɗin, ka sake shi. Shine releasing the ball at the center of the glycerin tube through narrow tube to prevent the touching of the side of the ball of the glass, tall glass, which will introduce error. Idan ka sake ka jefa ƙwallon anyhow kuma ta je ta daki jikin glass ɗin nan, to wannan taba jikin glass ɗin za ta yi experience ɗin solid friction wanda zai canza mata gudunta. Shi yasa muke so a sa ta ta tsakiya, ya zama duk tafiyan da za ta yi tun daga sama har ƙasa za ta tafi ta cikin tsakiyan glycerin ɗin ne. Wayannan su ne precautions ɗin guda uku. To sai kuma applications ɗin shi viscosity in our life. A ina da ina ake amfani da shi viscosity a rayuwar mu ta yau da kullum? Shi viscosity ɗin ana applying ɗin shi in different areas, ma'ana a fagage daban-daban. Fage na farko, ana considering shi viscosity lokacin da za a yi lubricating oil, ma'ana engine oil. Sai an tabbatar da viscosity ɗin bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba, don a samu efficiency wajen aikinsu a cikin injin. Na biyu, the viscosity is considered when designing aeroplanes. Idan za a yi jirgin sama, dole ana considering ɗin mene? Viscosity. Kowa ya tuna, in dai ka taɓa ganin hoton jirgi, fuskar jirgi ba ta zama mai faɗi, sai dai a yi ta siriri mai tsini, saboda mun ce the wider the area, in area ya ƙaru inda zai dinga taɓa iskan, ai ita ma iska tana da viscosity because fluid ce. So idan area ya ƙaru, viscosity shi ma me yake yi? Ƙaruwa yake. To shi yasa an tashi za a yi shape ɗin titin abin shi jirgi ɗin, za a yi kan shi da jikin shi ya zama siriri, sai ya iya ratsa cikin iska ba tare da wata matsala ba. Sannan viscosity ana considering ɗin shi lokacin da za a yi designing ships, jiragen ruwa. Su ma inda ƙasan jirgin inda yake taɓa ruwan, ba wai ana yin shi kamar faifai ba ne shimfiɗaɗɗe, a'a, ana yin shi ne mai kaifi wanda tsinin ne zai shiga cikin ruwa. To idan yana tafiya, kamar yana ratsa ruwan kenan, babu cross sectional area mai yawa da shi da contact da shi da ruwan. So wa'annan su ne areas da ake amfani da viscosity a rayuwar mu ta yau da kullum. A nan muka zo ƙarshen wannan darasi namu na yau. Ga nambobin wayan mu, ga email addresses idan ana neman ƙarin bayani. Mun gode ma duk wanda ya ɗauki lokaci ya wannan kallo. Muna roƙon ku kuma ku dinga tura ma waɗansu wanda za su amfana da shi. Muna buƙatar addu'o'i daga 'yan uwanmu. Allah ka sa mu dace, mu cika da imani, ka yaye mana larurori da fitinu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.